Ko ya isa ta ɗauro sheɗan ne, sheɗan ne ya ji ana magana annabi je ɗan zungure mana. In banda sheɗan ba zai wannan fitinar. Ana maganar manzala, in banda sheɗan sheɗan ne. An gane ko? Ya isa. Allah subhanahu wata'ala sai mun ƙarasa dama yau insha Allah. Allah subhanahu wata'ala haka isa Jibrilu, Allah ya ƙirƙiro mala'iku 70,000, kalli 70,000 aka tsara ko'ina saboda ƙadarin saukar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. A sai da Amina tana cikin gida, sai ta ji wani hatifi ya ce, ya Aminatu, in kin haife shi ki sa suna Annabi Muhammadu. Abin da ta ji kenan. Dama mutanen Makka, Laraba, Yahudan Banu Ƙuraiza da Banu Nadiri, Banu Ƙainuka'a, Haibara, mutanen Najarana, suna da labarin za a haifi wani tsa a jazilar Laraba musamman Maka, sai suka rinka sa wannan sunan. To kuma ka san wannan Allah ya tsaro shine tsari. Kai har ta kai dai in yanke ran da sai da Amina za ta yi manzo Allah, sai ta ji wani hatifi ya ce, ya Aminatu, ga ruwa nan a cikin ɗakin ki kiɗi ba ki sha. Ta duba gefen ɗaki sai ta ga ƙorama garai-garai, sai da Amina ta ɗiba ta sha, ta shafe jikinta, ta kuma sha, ta shafe jikinta. Sai ta ji wata irin wajabatun shadidatun fauka ra'asiha, ta ji wata irin ƙara dararam a saman kanta. Da ta haka sai ta ga an cire kan ɗakinta gaba ɗaya ba shi. Sai ga dibaji war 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 izo inan naɗe saman kan ɗakin sai da Amina. Sai ta ji ana feso turaren ambar da almiski cikin ɗakin. Sai ga wani alharini sai ke yi wa ɗakin ɗamara alharini ɗin. Sai da Amina ta ce, ni ban ga kumburi a jikina ba, ban taɓa tsartar da yau ba saboda wannan cikin. Sai Allah ya ce, Jibrilu, a sauka da mala'iku 3,000, waccan luwa'ul hamdin a je a kafa ta ƙofar ɗakin da za a haifi Annabi Muhammadu. Wannan tutar ita ce kuma taron alkiyama. Allah ce a saukar da ita duniya. Don me aka saukar? Saboda Annabi. Aka kafa ta ƙofar ɗakin Amina tana fulfulawa haka. Amina ita dai ta ga ga tuta an zo an kafa mata. Sai ta ganin mala'iku da fuka-fukai suna ta yawo a gidanta. Sai da Amina ƙarshen ma'amala ta ga mala'iku 1,000 an kawo su bakin ƙofar ɗakinta sun tsaya ga tuta. Mala'iku 1,000 aka kai su gabas, aka tsare su a nan, suka durƙusa jikin tuta haka. Dama Allah ce su tsuguna, amma ina sauka a duniya kowa ya miƙe tsaye. Tuta mutum 1,000, mala'iku 1,000 aka kai su bayan Ka'aba, aka ajiye su a nan. Kaga gabas, yamma, ƙofar gidan sai da Amina. To in yanke muku dama an saba ji. A sai da Amina tana cikin ɗaki ita kaɗai, sai ta rinka jin hatifai suna ta yawo. Allah ya ce a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, a kulle ƙofofin wuta, rahama ce za ta sauka gaba ɗaya. Wannan rahama da Allah ya mana ma yi wasa da ita, ba dole mu rinka faɗarta ba. A hasiduhu mut inna aishaka an kadu, mai wa annaba hasada ka mutu. Haka aka ce, haka aka ce ko? Haka shi Alfazazi ya ce, haka yi faɗa, ice a hasiduhu mut, mai wa annaba hasada ka mutu, inna aishaka, kaga an kara an kadu za ka yi bakin ciki, domin za ka ga annabi na off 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 off, haka annabi zai. To kullum annabi darajarsa ɗaukaka take. Za wani zai fito i jefi kalmar sai ga an wargaje shi. Ba haka ake yi ba. Duniya ta cika da bisharori, mala'iku duk suka zuro kansu duniya. Ana ta bishara gabas, yamma, kudu, arewa, kowa ina jin daɗi, rahama Allah za ta sauka.
Sai da Amina ce ina cikin ɗaki sai na ga matan hurul aini sun shigo ɗaki na, kyawawa, dogwaye, farare, kalkal kalkal, suka shigo cikin ɗaki na. Nace kai, wayannan matan aina kuke? A Rudam kuke ko kuma a can wajen Banu Sulaiman? Suka ce a'a Amina, mu ba matan duniya ba ne. Ta ce daga lahira ku? Suka ce mu ba matan lahira ba ce, mu ba a duniya muke ba, mu ba a lahira muke ba. Sai ta ce to akwai guda ma ba duniya ba? Suka ce akwai, ai mu matan hurul aini ne. Ita aljanna ba ta duniya, aljanna ba ta lahira. Ka ji tsarin aljanna. Tana ina? Tana can makociyar Allahu ce. To kuma can makocin Allahu lahira ce ko duniya ce? Kaga ba duniya ba ne, ba lahira ba ne. Allah kai mana rahama. Duk nan wanda Allah ya baka aljanna, kai ma makocin Allah zaka zama, makocin Allah zaka zama. Ai aljanna a nan Allah ya tanade ta, dandamalin al'arshi ne rufin aljanna gaba ɗaya. To ƙarshen mu'amala sai da Amina ta ce ina cikin gida sai na ga wa'annan abubuwan duka sun cika ɗakina. Ta ce can sai ga wani hatifi ya zo ya ce to Allah ya ce a sanar da duniya ga rahamarsa ɗungurin kum za ta sauka, mai rabo zai riƙe, mara rabo kuma yana kallo sai ta shige shi rahamas. Sai da Amina ta ce na miƙe tsaye, na kai na kawo, na zo na tsaya, hatifai shigowa suke yi. Can sai na ga wasu tsuntsaye bakinsu ma na zumurrudin ne, suna shigowa ɗakin Amina, suka kai suka kawo. Ta ga a cikin fuka-fukansu akwai wasu tasoshi na azurfa na gwalagwalai da ruwa a ciki. Ta ce sai suka ajiye gabana. Wani tsuntsun ma da ya buga fuka-fuka, mala'iku ne, ai ba tsuntsayen ba ne. To ai dan a ɗan sar a mata tasarrufi a idanta ne, ai mala'iku ne. Ta ce ɗaya tsuntsun ma da ya ɗan buga fuka-fukansa haka, sai na ji ya goge nan ɗina, wato kamar ya shafa zuciyarsa amma ta zahiri. Ta ce sai na ji duk wani razani da duk wani tsoro da duk ya rabu da ni. Mala'ikun da suka leƙo daga sama ga su Jibrilu, da sai da Amina ta miƙe tana tsugunawa, sai dibajin na ya kewaye ta. Ta ce ina yunƙuri sai na ga wani tauraro mai ƙyalli mai haske ya fito daga ƙarƙashina, ya yi gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, ya sama, ya ƙasa, idun kule ya cure koma Annabi Muhammadu. Yasa ka an ce shi annabi ba na mani ba ne. Ita ce ma ba jinjirin ta gani ba, sai da yawan nan abun sai ya cure sai ya koma. Yana koma sai ya rungumi ƙasa da goshinsa da tafukansa da gwiwarsa da ƙafarsa, ya shiru. Ta ce na haife santa lele kyakkyawa, ɗakin ya ɗau haske da waɗanda suke waje sai suka ga duk gidan sai da Amina ya haskake maka sama da ƙasanta. Sai aka rinka ganin to me ko ya faru? Ka'aba sai girgiza far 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 far, duk gunkin da yake ciki ta kaɗe su. Duk wani gadon mai mulki da mai mulkin sai da ya faɗi ƙasa a ranar. Gumaka suka kakkare a ranar. Saukarwa Annabi Muhammadu. Ya sujada ga Allah, can sai ya ɗago ya ce la ilaha illallah wa inni rasulillahi. Ka ji farkon maganar manzon Allah. Sai da Amina ta ce ne haka zan ɗauke shi, sai na ga wasu fuka-fukai sun zo haka sun rungume shi, sun hana ni shi, ɗanta ne fa. Allah ce ku je ku ɗauke shi, ku kewaya da shi duniya, a sanar da dabbobi sunansa Almahi, mai share kafirci. Gashi ya bayyana. To a taƙaice dabbobi an gane sunansa da suka san shi da shi Almahi, na cikin ruwa daban sunansa, bishiyoyi sun san annabi daban, duwatsu sun san annabi daban, aljanun duniya annabi daban, mutane annabi daban, mala'iku annabi daban, sunansa kala kala Allah ya rinka bazamawa dan a san daban ike shi manzan Allah. A to ko yanzu ko mai dala'ilin me a tano wahidin ya kawo sunan annabi 200 da guda ɗaya, ka ga yan annabin da yake da suna guda 30 20 ma kawo min in ka san annabin. Amma shi fa guda 200 da guda ɗaya ma mai dala'ili ka ko ba karanta shi ba, me a tano wahidin haka ya ce, ni ma na gansu. To in ka ɗau mawahibul ludan niyya, sunan manzon Allah 12,000 ne, 12,000. Duk wata sama akwai sunan da Allah ya sanar da su sunan manzon Allah. To wannan annabin Allah gafarta malam ba shine madogara ba, shine abun riƙewa, shine abun dafawa. Mu yanzu 'yan siyasa ma duk ba sun karantar da mu ba.
Siyasa sun karantar da mu wasu abubuwa. Za ka ga ɗan siyasa ka yi kalmar da za ka gaya annabi ita za ka gaya masa, amma ba wanda zai magana. Ko ana magana? To bare ko manzon Allah. Ai, ya kamata mu yi ilimai ma iri-iri. Wallahi kamata mu yi ilimi a mu kanmu ma kawai. Dan akwai wani sha'iri ya ce annabi babansa ne. Ya ce annabi babansa ne. Sai aka yi ta magana ya ce wai annabi babansa ne. Sai a gani na ce, ah, annabi babansa ne mana. Na ce, ai ma ba shi ne ya faɗa ba, manya-manyan malaman duniya sun faɗa. Akwai Amirul Jaishi, Shema Nasiru Kabara, shi ma ya faɗa. Ya Rasulillahi khuz bi yadi wa tadarakani fa anta. Ba shi ya faɗa ba? Ba malami ba ne? Ba shehi ba ne? Haka ya ce, ya Rasulullah riƙe ni kai babana ne. Ka ji wani magana? To kawai wai idan mawaƙi fito magana ba za a lugubita ta ba, kawai sai kawai ai challenging ɗinsa. A ce ai ya ce kaza. Kuma Ƙur'ani ma haka ya ce annabi babanka ne. Ƙur'ani sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu. Idan Aisha ta zama babata, me matsayin manzon Allah guna? Babana ne. To Ƙur'ani haka ya ce, ice duk muminai matan manzon Allah iyayenku ne. To Aisha ta zama babata, Khadija babata, Juwairiya babata, Zainab wance, to annabi babana ne. In na koma tauhidi kuma ya fi ubana, amma a shari'a babana ne. To kuma waye annabi yau babansa ba? Yo kai ka sama ma annabi babanka ne ba ka ji daɗi ba? To mutane ba sa fahimtar wani abu. Haka ya faɗa. Kuma dama gashi ma Allahu ya faɗa haka. To ƙarshen mu'amala sai da Amina ta ce aka yi gabas da shi yamma, ta ce wallahi in aka yi nan da shi sai ga duk katangun ma an kada su, ina kallon tafiyar ɗan nawa. A je da shi gabas, yamma, kudu, arewa, sannan a da da shi, ana da da shi sai na ga gidauniya 124,000 adadin annaba mursali. Allah ce duk a sa shi ya ɗebe darajar annabawan da karamarsu da mu'ujizarsu shi kaɗai 120,000 duk yana da ita. Da gama nan sai ga gidauniya. Allah ce wannan ɗabi'ar annaba ce, manzanni 313 a saka shi ya iya mu'ujizarsu, mu ba shi iliminsu, mu ninka. Ƙarshe sai Allah ya ɗauko ɗabi'arsa can jak da ƙwarya ta azurfa da mala'iku marasa adadi suka sauka ɗakin Amina. Wannan ba ka ce ɗabi'ar Allahu ce, ce a sa shi iya ɗabi'ar Allah shi ma. Ba gashi ya iya ɗabi'ar ta Allah ba. Waye mai ɗabi'ar Allah ba manzo Allah ba? Ko akwai shi? Babu. Allah ya bashi wannan matsayin, Allah gafarta malam, mai wannan matsayin kai ba shi zaka riƙe ba. Sai da Amina ta ce to na aka mun shi. Da aka shi sai na kara masa mama na hagu sai ya ki karɓa. Sai na kara mama na dama sai ya karɓa, ya zuƙa ɗaya, biyu, uku. Ta ce sai ya saki. Da imurmushi na ga haƙoransa ras. Sira sira fari ƙal ƙal ƙal. Bakin manzo Allah. Ta ce idansa da kwalli gaɗar gaɗar da shi na haife shi. Gashi a shafa da mai. Sai na ji ya ɗaukan shi kawai. Sai na ɗan kwantar da shi haka. Sai na shiga daga ciki kawai sai na ga ya zaman huɗu. Irin wannan zaman naka. Sai tar da shi a zaune yana kallon idansa dara dara. Sai ta to wajensa. Tana towa fa kamar tana can ta to, ya ka zauna dama ka iya zama? Sai ya ce tsaya ki ga, sai ya taso kawai sai ya to wajen mahaifiyarsa. Ya tafiyar da yake ko babban mutum, yo babban mutum ma yake tafiya a tangaɗe. Annabi Muhammad kenan. Ya to mahaifiyar ta ga ina wata irin tafiya tana zuwa kusa sai ta rungume shi haka. Gashin kansa tun daga nan yake har dandamalin nan ɗinsa. Sai Allah ya tsaga gashin gida uku. Nan aka rangazo da shi. Nan ya zo nan ya kwanta. Idanan kafaɗarsa ya zauna. Haka gashin kan manzo Allah yake. Tun da ike mata takwas sun shayar da manzon Allah mamansu. Ba wacce ta ce kaga baya tumbuɗi, Baya hamma, baya gyatsa, baya miƙa shi Annabi Muhammadu. Kuma duk wacce ta sha da shi matan nan takwas, ka je ka ɗauki Nurul Absar fi Manaqibul Ahlul Baitul Mukhtar, in baka gani ba gobe ka zo min da shi nan nan. Duk a matan nan suka ce wallahi bai taɓa tumbuɗi ba, bai taɓa fitsari a zanen goyo ba, bare kuma gayiɗi. Ko baya shan nono sai sau biyu, safe ƙarfe 10, yamma ƙarfe 4 ya gama shan, baya sha da daddare, ko bai taɓa kuka irin na jirajirai ba. To wannan ka ce mutum ne irin ka? Ka ji ba siffarsa ba. To me wannan tsarin da Allah ya tsara shi, ai mu sai dai mu gode wa Allah. Aka ce mu al'umma wannan annabin ne mafi tsada, ai mun ji daɗin mu, sai dai mu ta gode wa Allah. Duk abin da ya sa mu tuntuɓe Allah kar ka sa mu yi shi. Haka ba manzon Allah yake a fadar Allah. Allah ya cika gidan da mala'iku, dare tana tare da mala'iku, safiya rana. Ta ce gadanta zai kamar haka irin na katakon nan. Wallahi ta kwantar da manzon Allah a nan, ita Amina mahaifiyarsa, sai ta ga ya ike, ya ike ya hau gadan, ya ike. Rannan ta ce ba in ga ya yake ya hau gadan nan. Ta yi haka ta laɓe a duhu, da ya ɗan walƙo haka da ido sai haska ta gau, ta ce ai baka ji kuma. Ba a laɓe manzan Allah a gani. Ta ce to ka hasko ni dama ɗan laɓewa ne in ga ya kake hawa. Sai ya ce haka nake kawai ina miƙewa ina jinjiri ba kawai sai daga ya zama kamar babba. Yana zuwa bakin gadon sai gadon ya ƙasa, sai ya wuce. To kin ga yadda yake, in na zo kusa da gadon shi yake min ƙasa, sai in hau kuma sai ya miƙe yadda yake. To yanzu kai me za ka je ya miƙe ma? Ai babu. Isa to wallahi wajibi ne yan uwa, wallahi wajibi ne yan uwa mu riƙe ma'aiki. Dama an riƙe shi, to mu ƙara riƙo sosai. Duk wani wanda zai zo ma da maganganu to ka tattara ka rabu da shi. Kuma sai da Amina da sai dai Abdullahi, dama na yi tarihinsu, a nemi albarkarsu. Bayan da Allah zai ɗauki wannan ya fi so a sama a ƙasa ba shi da kamarsa, isa shi a cikin mace te wata 9, Allah gafarta malam, tana ɗauke da shi, ta zo ta haife shi, ta goya shi, ta ba shi mama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai wani mutum izo ya ce wai wannan matar za ta shiga wuta. Kai ko a hankali ma ba ilimi ka san za a ce kai anya ku zai yiwu. Yaya Allah ya ce bai da kamarsa, mahaifiyar nan da aka yi wannan ajiya a kanta, a ko ba a wauta ma Allah a wauta ma. Ai a ce wannan kuma ya zo iceci wannan, iceci wannan, amma shi mahaifiyarsa a ce ba zai cece ta ba. Kamar fa ni da kai yanzu muna tafiya kawai, ina da mota kawai muna tafiya sai na ga mahaifiyarka, sai na ce ah baba shigo, ni kuma na ga ta na ce ke ba zan ɗauke ki ba, zai yiwu? Kamar haka ne fa karatun fa. To yasa ƴan uwa mu kama harshen mu. Akwai littafi da aka yi na gan shi, ina ma da shi, ar-rasulu ya bahaku da ar-rasulu ya baki. Wai annabi na kuka wai babarsa tana wuta. Subhanallahi. Wannan kalmar fa ta munana fa, ta munana. Haba, ai mutane kamata ya su rinka tsarkake harshen su ba. Sai da Amina alhamdulillah ita ce jagoran mata ta duniya gaba ɗaya. To ai Allah bai taɓa ƙirƙiro mace a duniya wacce ba ta abin da ya bai Amina, ko akwai ta? Babu. Mahaifiyar manzo Allah ce fa. Kuma na gaya muku annabi ya to daga Abuwa'a sai ce Abbas wannan kabarin mahaifiyata ne Amina. Wallahi sai jirge mayafinsa, wallahi annabi bai iya gangarwa gaban da takalmi ba. Dare ta samu ba tasa bace, iko ba takalma haka ya ajiye, i gangaro, sabbai suna bin sa, sai ya ɗauki wani kara haka sai je daidai kanta sai ce ya ummi qum bi izinin rabbiki, baba fito da izinin ubangi. Sai kabarin ya dare, sai da Amina ta fito. Tana fitowa sai ya share mata fuska, irko ya zaunar da ita a bakin kabarin. Ice baba kin ga abin da Allah ya danki? Tace ai da ka ji rahamar da nake samu a nan da baka fito da ni nan duniya ba. Ka ji ba? Sai ya ce to ashe ba za ki bi ni ba? Ta ce a'a, kai ma da za ka iya, sai zo mu kwanta ka ji yadda nake ji a gunnan. Ta ce ni'ima kan ni'ima, rahama kan rahama. Sai da Amina da Allah ya mata wannan baiwar.
Ya ba ta ɗa, kowa yana cin arzikinsa, waye ba cin arzikinta? Kuma kai a ji ma ka faɗi wannan kalma, to ko wai sai a ce ai wai Buhari, ka ji wani shirme. To wa zai zo ma da wannan maganar ma ka yadda da ita? Haka ma sai di Abdullahi, shi ma haka aka yi, shi ma haka annabi itasar bayan ya tazi ma abin da zai masa, sannan kuma ya bashi ma la ilaha illallah. Kaga magana ta kare. Shi sa mutane a kama harshe. Mu a matafiyar mu so muke Allah ka ba mu albarka Amina, Allah ka ba mu albarka Sayyidi Abdullahi. Wayannan Allah ya musu ajiya da ba irinta, ba irinta. Tunda waye mai da irin nasu? Shi yasa wancan ice laqad a'jazal aba a ila da shubhihi, ice ai ba a samu wani namiji da wata mace da suka yi aure suka zo da ɗa irin Annabi Muhammadu ba. Babu matar a duniya, ba a yi ta ba. To ya lahira ma ka ƙyale wannan, nan duniyar a samo ta ma inda ita babu. Shi kuma ya ce ka Ahmadu lam sha'a wala huwa yansha'u. Wannan ɗan irinsa Allah bai ba ko ba zai irinsa ba. A taskar fa la ilaha illallah ba saboda Annabi Muhammadu. Annabi Musa sai ce tsarki ya tabbata ga Allah ya arhamar rahimina. Al'umma wa ka fi so? Sai ce Musa na fi son Annabi Muhammadu. Ya Ubangiji, to a wajen matsayi wa ka fi so? Ice Musa tsaya ka ji, a halitta ta ta sama da na ƙera ta, ko ta duniya da na ƙera ta, a taskata ta la ilaha illallah. Kaga wannan annabin Musa ban yi irinsa ba, ba dan shi ba ma kai Musa da ban halice ka ba. Ba an gama da maganar Musa ba? Sai ce tsarki ya tabbata ga Allah, na yadda. Ice to kai tasalimi. Ice Allah ya ce ya Musa, ina zance da kana zance da ni, ni ma Allah na sallama wannan annabin nawa. To kuma waye rage? Ko akwai wani? Shi sa kaga da Allah zai magana annabi sai ya ce, in annabi ya magana sai ya ce mu muka yi, in wani abu ne sai Allah ce mu muka yi. Shi sa ga wayannan bayan Allah shewunan nan Allah ya saka musu da alkhairi, suka daɗa wayar da duniya ƙaunar Annabi Muhammad. Shamu Tijani, Shehu Ibrahim Yas, la ilaha illallah, Allah ya saka musu. Sidi Abdul Qadiri, Allah ya saka musu. Sun yi aikin da ba ka zaton sun yi shi, sai godiya kawai. Yasa duk wanda zai zo ma da wata magana ɗan uwa ba ta annabi ba, rabu da shi. To ai mu shine murufan mu, shine muradin mu, mu annabi shi muke ta nema, kuma har yanzu ba wanne sai faɗi daraja annabi, babu shi. To waye? Babu, ba wannan isan darajarsa. Shi ma ya ce la ta'rif haqiqati illallah, ba wannan isan waye ni sai Allah. To waye zai san annabi ko akwai shi? Na taɓa ba ku wata kisa. Jibril ne ya kama manzon Allah wannan ayat, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum. Jibril saukar da wannan aya zai tafi sai ya ce ya Rasulullahi, an riƙe ayat? Kai tambayar da ya annabi. Sai annabi ce Jibrilu, wai wa yake baka wahayi ka kane? Sai ya ce a Baitul Izzi ne. Annabi ce ba Baitul Izzi na tambaye ka ba, waye yake baka wahayi? Shi kuma Jibrilu bai taba ganin Allah ya ce je ka ce kaza ba. Sai annabi ce to zan aike ka, in ka je inda ake baka wayin ka leƙa, ka tona, ka hankata, ka yaya, ka leƙo, ka ga waye yake baka wayi, wa yake kawo. Kuma annabi ne ya aika, in annabi ya aika to Allah ne ya aikin, sai an cika alƙawarin manzon Allah. Jibril je ya karɓo wahayi, sai tuno to annabi fa ya ce in leƙa, amma fa Allah bai ce in leƙa ba. Kuma bin Allah wa di'ullaha ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa annabi kira in yayi. Wannan dole ne, haka Qur'ani ya ce. Jibril ce to Allah baka ce in leƙo ba, baka ce in leƙo ka ba Allah, amma ba annabin ka ya ce in leƙa, in buɗa, in hankata, in yaye, in ga wa yake bani. Ka ji ba? To da Allah mai wannan matsayi ai sai mu ce alhamdulillah. Jibrilu ibaza fuka-fukansa a gun mala'ikun da suke gun suke ganin to ko tashin alkiyama ne za a yi. Jibrilu baya yin wannan, ashe umarni zai bi na annabi. Ya rinka ya hayyu ya ƙaƙi buɗe fuka-fukansa i kamo wannan hijabin da wannan hijabin iyaya. Ina hankacewa sai ga hijabi ya yi ukun wannan. Sai ce to Ashe gun akwai abubuwa da yawa. Wato Jibrilu ne alayhi salatu wassalam. I kuma kamo ya hayyu ya qayyimu ya hankace, sai gano ko me a nan yake. Sai faɗi ya sujada, ya dogo ce a rama rami na baka ce in buɗa ba, annabin ka ya ce in buɗa, in ban buɗa ba na saba ma, in na saba man na saba maka. Allah ya mun afuwa, zan buɗa. Ya hayu, ina hankacewa sai ga Annabi Muhammad azumi da alkyabba haka a jikinsa. A'a, Jibrilu ikalli annabi ce, a'a, to. Eh, iga manzo Allah a wajen. To kaji wani irin karatu malam. Shi sa aka ce annabi ba duk kai ba. Ai ba duk kai ba ne. Ba duk kai ba ne. Annabi da ya murmushi, hasken kyallin haƙorin sai ya nutsar da Jibrilu a ciki. Sai ya kamo hijabin annabi ya kasi ya rufe. Jibril ya sauka duniya, ya kawo wahayi masallacin rauda gun annabi, ita da manzon Allah a zaune haka. Sai gaisa da manzon Allah. Ya gama wahayi zai tafi, sai annabi ce, Jibril zo man, na baka sako. Sai ce, wallahi ni da ma ba ban san ka ba tuntuni. Na je can na tar da kai, na zo can na tar da kai. A shi ne aka ce minka. Ka ji ba wani karatu malam, sai ka koma tauhidi. Wannan tauhidi kenan zalla. Minka ilaika, tauhidi aka koma, ba shari'a ba. Da Allah mai wannan matsayin, Allah gafarta malam, ba dole mu riƙe shi ba mu. Mu dama karatunmu na annabi ne. In ba annabi mu ba za mu yi ba. Wallahi ba za mu yi ba. To ai magana ce guda ɗaya. Magana gaskiya ce. Mu shi muke ta karanta kullum, binciken mu akan Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah ya ƙara mana ƙauna annabi. Allah ya samu dace. Ya akwai? To bismillah. A tsaya yi ko ɗaya ce yi. Ya kasa yi ko ɗaya ya yi.
To alhamdulillah, za mu shi ka ƙarshen wannan karatu mai albarka.
Na'am. Ya aka yi? Eh? To ai addu'a. Ko? Eh, sallu ala nabi. Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Kai ka bugu. Wa fil akhirah hasana wa qina azaban nar.